Gasa, gasa, gasa. Kada dai ku manta, yau kusan sati 3 kenan da fara wannan gasa tamu ta shekarar 2024. Wannan lokaci ya kawo mu, za ka iya cewa yau saura kwana 5 kacal mu rufe karɓar rubututtuka. Zuwa yanzu dai rubututtukan da muka yi posting a kan channel ɗinmu na YouTube su ne kamar haka. Gasa ta farko ga ta nan kamar yadda kuke ganinta, yaƙin ƙarnin farko kenan. Idan muka shiga kan yaƙin ƙarnin farkon nan, za mu ga ya samu views da yawa, har kusan views 238. Marubucin shine Almustapha Salmani. Na biyu wanda yake biye masa, Daga Ina Kike, views 120. Ga wani nan wanda shi muka sa na uku, views 124. In kuka sako, kuka sako, ga shi nan, ga mai views 111, 80, 84, 61, 35. Akwai matuƙar yiwuwar waɗannan su ne za su gwabza wajen neman na ɗaya da na biyu da na uku. Na ɗayan, kamar yadda muka bayyana, zai janye kuɗi naira mai gugan naira har naira 30,000. Na biyu zai ja kuɗi naira 15,000. Na uku kuma naira 10,000. Duk da yake cewa a haka idan muka kalla, wasu ma za su iya cewa ai kamar ma yaƙin ƙarnin farko shine na ɗaya, to amma abin ba haka yake ba. Dalilin da ya sa kuka ga yaƙin ƙarnin farko ya fi samun views saboda shi aka fara post. Kuma yawanci bidiyo a YouTube in yana daɗewa, views ɗinsa suna ƙaruwa. Saboda haka kada ku yi mamaki wannan wanda ne posting jiya, wanda yanzu mutane ba su samu damar saurare ba. Ƙaddarar da na rubuta da hannuna na Injiniya Hassan Muhammad, ɗalibi ne a makarantar Ikon Sani. Ikon Sanin nan da kuka sani, inda Taren ya fito, kusa da garin Abd. Kada ku yi mamaki a waye gari shi ne ya zo na ɗaya. Babu wanda ya san yanayin yadda wannan zaɓe zai kaya. Amma dai tabbas ina mai bawa dukkanin masu saurare shawara da su je su garzaya saurari dukkanin waɗannan rubututtuka, saboda ba kai adalci ba idan ka zo ka yi zaɓe ba tare da ka saurari abin da ka zaɓa ba. Cikin wannan kwana 5 masu zuwa, idan ka turo rubutunka da wuri, za mu iya mai da shi bidiyo shi ma mu ɗora, ya zama yana daga cikin wanda za su taka rawa a wannan gasa da za a yi. Muna yi wa kowa fatan alheri. Kafin na rufe, zan karanto dukkanin sunayen raguwar da ban faɗa ba. Ga Kujerar Iko, wanda Ilyasu Shebal Shisu Takun Sarki kenan ya rubuta. Ga Jinin Sadaukai na Jamil Japan. Ga kuma wannan na sarkin marubutan yaƙi, Mansur Usman Sufi, Jaruman Duniya. Shi ma littafi ne da na ga mutane suna son sa sosai, tunda wajejen likes ɗinsa sun yi sama sosai. Kusan har ma sun wuce likes ɗin na sama da shi. Ga wannan na Muhammad Umar Sangaru, shahararren marubuci ne shi ma, wanda ya rubuta littafin Ruhin Jarumtaka. Shi ma labari ne mai daɗi. Dukkaninsu labarai ne masu daɗi, mutane sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Kuma ina mai ba wa dukkanin masu sauraron Magajin Wilberforce shawara da su je su garzaya. Ga na ɗaya daga cikin gwaraza, kusan ma ina kyautata ita kaɗai ce mace zuwa yanzu dai a wanda suka yi rubutun Rabi'a Takalmin Kaza, kuma labari ne mai daɗi. Musamman wanda suke son labari na zamantakewanmu. To ina jin dai kowanne na faɗa, ban yi tsallake ba ko? Mu haɗu daidai lokacin da wannan gasa za ta ƙare domin mu ga wane ne zai yi nasara